الله. قال: فمن أنت؟ فأخبرته أني عقبة بن عامر الجهني، فقال: أيما أحب إليك، تبايعني بيعة أعرابية أم بيعة هجرة؟ قلت: بيعة هجرة.
Jama'a, wani abin farin ciki. An gudanar da maulidin manzon Allah, maulidin fiyayyen halitta a rauda ta masallacin Madina, wanda aka tsinci babban malami, wato Sudais, babban malamin duk duniya, wato shine na farko a ƙasar Saudiya wanda yake ba da sallah a haramin Makka. Dalilin albarkacin zuwan wannan wuta ya kai ziyara kuma ya gudanar da maulidin manzon Allah. Kun dai ji abin wanda ya faɗa. Wanda aka gayyaci dubun dubatan 'yan ƙasa suka zo kuma suka cika masallacin Rauda, banda baki, aka gudanar da wannan maulidin. Jama'a, ba maulidin ne zai baka mamaki ba. An gama maulidin kenan, washe gari kawai sai aka tsinci hukumar Saudiya, wato gwamnatin Saudiya, ta fito ta sanar, ta halatta, ko kuma in ce ta sanar da cewa ta ba da dama kowa ya fito ya nuna farin ciki ga zuwan fiyayyen halitta a ƙasar Saudiya. Ta ba da dama a yi a masallatai, ta ba da dama a yi a state state, ta ba da dama a yi a gida, a garuruwa, ta ba da dama a yi a ƙauyuka, ta ba da dama a yi a gidaje. Jama'a, ba wannan zai ba ku mamaki ba. Ta ce kuma ta halatta a fito a yi rally a ƙasar Saudiya, a fito a yi rally na murnar fiyayyen halitta fa jama'a. Shi yasa a koda yaushe idan muna gaya muku cewa Afirka ƙauyen duniya ce, to mutum baya yadda. Da Allah ya sa kuna yawo a ƙasashen Larabawa nan, kai a ce ma Saudiya nan ka zo, ko ba wai ka zo umara ko aikin hajji ba, dan dai zaka zo umara ko aikin hajji ba za ka taɓa sanin an cuce ka, an cuci addinin ka ba. Ba za ka taɓa ganewa ba. Amma daga zaran ka zauna a ƙasashen Larabawa, a nan za ka gane ba ƙaramin cutar ka aka yi ba, ƙaramin cutar addinin ka aka yi ba. Saboda akwai abubuwa da yawa wanda a can haramun ne, a nan kuma kawai aibi ne. A can an ga ana kana yi ma kawai ɗaukan ka ake. Amma fa ina magana akan 'yan ɓangaren can. To jama'a, ina 'yan ɓangare suke? Ina masu cewa gwara maulidi da kashi? Ina masu cewa ɗan luwaɗi ya fi ɗan maulidi? Ina wanda aka je aka kashe ƙauyawa suna maulidi ya fito yake gwara hakan, ai kashe, ai suna maulidi ne? To yau fa ga uwar ɗakin ku wanda kuka ɗauka, wadda take ba ku umarni, ga abin da ta fito ta sanar. Ya kamata ku fito ko ku kare ta ko kuma ku fita bayan ta. Wadda kuke ta kafirta mu, kuka hana mu haɗa kanmu, kuka hana mu haɗa kanmu, yau ta hango irin illar da idan bata yi wasa ba, duk lokacin da aka ce waɗanda suke sata babu su, ba labarin su, to fa ita madafarta zai zama wahala. Ita kanta ta fara gyara hanyarta, to barantana ku. To muna mai baku shawara, gwara ku fito ku fara gyara hanyar ku. Lokacin da gaskiya ta tsira, to ku tsira da rayuwarku. Lokacin da gaskiya ta fita, ku tsira da rayuwarku. Idan ba kuka bari ƙarya ta zo ta mamaye ku fa, na rantse da girman Allah, inda za ku zauna sai kun nema kun rasa a Najeriya. Ruwan da za ku sha sai kun nema kun rasa. Saboda ba zai ku cuce mu, ku cuci dangin mu, ku cuci ahalin mu, kuma ku zo cikin mu ku yi rayuwa. Kun hana mu zauna, kun hana mu yi ibada, kun hana mu nemi ilimi, kun hana mu haɗa kanmu mu ceto ƙasar mu, kun hana mu komai. Daga ku kafirta wannan, ku tsine wannan, ba dama a yi wani abu na farin ciki na addini sai kun fito kun ƙaryata in dai ba naku ba ne. To yau ga iyayen gidanku sun fito sun sanar kuma sun halatta. Yau da a ce su ma zuwa ya harami ya zauna kawai ya zauna, to ya fito ya ce ya yi murna ga zuwan manzon Allah, kuma ya yi walima kuma an cika. Daga yinsa kuma aka hangi manya, aka hangi ƙasar da kanta ta fito ta ce ta halatta. A lokacin da muka dinga kawo muku ƙasashe waɗanda suka tsaya wa addinin, wanda musuluncin ne a ransu, ba musuluncin Yahudawa ba, suka fito sai gudanar da maulidi, mun kawo muku su. To ganin wannan kuma sai ita kuma ta sauko a lokacin da ko ta sauko ko kar ta sauko, tunda dai gaskiya tana bayyana da hankali hankali kowa zai gane, to gwara ma ta sauko a tafi da ita. Duk da dai ɓangare ne na munafurci, amma dai a gwara ta a tafi da ita ko banza. Ku din da kuka zo kuka dame mu, za ku ji kunya, za ku ji kunya, kuma za ku gane cewa abin da kuke yi kuskure ne. To yau gashi nan ku kuma kuna nan kuna ta halatta, kuna ta haramtawa, kuna ta karyatawa, kuna ta komai da komunku a Najeriya. In Allah da shekara mai zuwa sai kun ga kuma an yi rally, yanda 'yan Yemen suka fito, yanda 'yan Najeriya suka fito, yanda 'yan Oman suka fito, yanda 'yan Iran suka fito, yanda 'yan Lebanon suka fito, yanda 'yan sauran 'yan Palestine suka fito, yanda 'yan sauran ƙasashe suka fito, suka nuna farin cikin su, suka yi murna da zuwan fiyayyen halitta. Haka za ku gan shi a ƙasar mu, a ƙasar nan, kuma da izinin gwamnatin, kuma gwamnatin ita ta sa, kamar yadda aka yi a Yemen, bi izinin lahi, kuma sai ku mutu. Sai ku mutu. Kun ga wannan shi zai nuna mana cewa tun yanzu haske ya fara bayyana, tun yanzu duhun da aka yi ta lulluɓe mutane ya fara fitowa. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a ta kansu.
Jamhuriyar Musulunci mai abin mamaki. Wato jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta gama da ɓangaren makamai, ta gama yaƙarsu ta ɓangaren makamai da ɓangaren fasaha da ɓangaren ƙere-ƙere na zamani, ta gama da su, kuma sun tabbatar da ta gama da su, kuma ta bullo ɓangaren magununnuwa. Jama'a, yau ne aka gudanar da bikin karrama Hajiya Maryam, wacce ta ɗare dukkan wasu mata likitoci, wadda ta fitar da fasahar lalumo ƙwayar cutar kansa wacce ta daɗe tana da damun Jamhuriyar Musulunci da kuma duniya ga baki ɗaya. Jama'a, ku ganta, dududu bata wuce shekara 20 da wani abun ba, amma a yau an ba ta lambar yabon da ba wace mace da aka taɓa ba a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. An ba ta lambar yabo, lambar yabon ma sunanta Mustapha Prize. Mustapha, jama'a, friend aka bata. Duk inda kaji an ce Mustapha, shugaba kenan. Saboda mi? Saboda ta kirkiro ƙwayar maganin ƙwayar cutar da ta damu duniya, ta addabi duniya. Yau idan kana da ita, ba dai a baka maganin da zaka warke ba, sai dai a baka maganin da zaka yi sauƙi, da zaka ji sauƙi, sai dai a baka maganin da zaka yi sauƙi. Yau cikin ikon Allah ta kirkiro, ko kuma in ce daga cikin dubunnan mata da suka fito da magungunuwar wannan cutar, to nata wanda ta kirkira ya linka na kowa, ya linka kowa, ya linka na kowace mace wacce take cikin Jamhuriyar Musulunci, wadda an gama kutance, an gama bibiya, an yi komai. Yau gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ita da kanta ta karrama ta a bisa wannan fito da wannan magani da ta yi. Jama'a, duk wani mai cutar kansa, ko yaro ko ƙarami ko tsoho ko mata, wallahi maimakon ku je Dubai ko ku je Qatar ko kuma ku je Europe, American ko Ingila ko Faransa ko wasu ƙasashe na Turai, wallahi gwara ku garzaya ku tafi ƙasar Iran. Wallahi suna da ƙwayar cutar, suna da allura da allura kawai za a yi ma ka raba ita har abada. Idan kana da ita, suna da kwamfutar da za su hango ta koya take. Idan suka danna maka allura ko kuma suka baka ƙwaya, da wuya ka sha ta kai sati ɗaya baka warke ba, har abada ka rabu da ita. Jama'a, kun san me kansa kuwa? Kansa fa ita ce wanda a Hausance muke ce mata cutar daji. Din da kaga an ce a cutar daji ta kama mutum, to sai dai magani da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kam tamkar cutar S haka take ita. In dai ta kama, to sai ta karasar da kai. Kuma ba wai duniyar nan ba, wai maganin ta zaka samu a duniyar nan ba, a Najeriya ba. In duk duniya zaka zagaya, kana nan dai da ita, sai dai ka samu sauƙi. In American za a kai ka, Ingila za a kai ka, Faransa za a kai ka, duk inda za a kai ka, sai dai a baka maganin da za a ce ma gashi nan ka samu sauƙi, amma ba dai ka rabu da ita har abada ba. Har yanzu babu wanda ya taba kamuwa da kansa ya rabu da ita har abada, sai dai ya samu sauƙi. Zaka ebi shekara da shekaru kana magani, lafiyan ka kalau, amma lokacin da ka bari kai, sai ma ta karasar da kai. Amma yau an samu ƙwayar cutar da za ta kashe ta, ta gama da ita har abada, babu ita, kuma a cikin ɗan lokaci kaɗan, a cikin ɗan lokaci kaɗan. Amma kun san a wace ƙasa? A Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran. Idan ka tabbatar da kana da, ko ɗan uwanka yana da, ko babanka ko mamarka tana da, Allah ji kan mamata, wallahi shi yayi sanadiyyarta, shi yayi sanadiyyarta. Da tana raye, na rantse da Allah da ayyata riga sai na tura ta Iran ta samu lafiya. Wallahi na gaya muku, in har ka san kana da wannan ɗan uwan, wallahi to ku yi ƙoƙari, maimakon ku je Ingila ko kuma ku je wata ƙasar, to gwara ku aika zuwa Jamhuriyar Musulunci, za ku dawo da babu wannan cutar, ta warke har abada, ta warke har abada. To yau dai an karrama Hajiya Zainab, budurwa hazika, budurwa hazika, ba fa mai shekara 50, 50, 40 ba fa'a. Wannan hazika ce, budurwa ce wadda ina ganin bai karatunta bai wuce matakin digiri ba, amma ta ƙirƙiri cutar da ta gagari, maganin cutar da ta gagari duniya. Shi yasa muke gaya muku cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ita ɗin ƙarshe ce. Idan aka zo gunta, ita ɗin ƙarshe ce, ta gama da su ta kowane ɓangare. Sannan kuma duk cututtukan da suka ƙirƙiro mana dan su hana musu kuni, su hana mu zaman lafiya, dan su suka ƙirƙiro mana ita, to kuma ita kuma ta zo tana bi tana warwarewa, kuma tana kawo magununuwansu. Dama a daɗin ma wace ƙasa ce ake tunanin akwai maganinta? Rasha ce. Kuma Rasha ta yi nisa, ba kamar Europe take ba, tana da nisa, can ƙarshen duniya take. Amma ga Iran ƙofar gidanka, awa 2.5, awa 3 ka sauka a jirgi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara jamhuri, Allah ya kare mana Jamhuriyar Musulunci, Allah ya bar mana ita, saboda ita din ba wai Jamhuriyar Musulunci, Jamhuriyar Musuluncin duk jamhuriyar duniya ce kawai, amma ce gaba ɗaya, ba ta musulunci kaɗai ba. Saboda haka ana gayyatar ku da Allah, kuma Ubangiji Allah ya ƙara fito musu da fasahohi, Allah ya kare su, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
10 سبتمبر 2025.
Ƙasar Nepal. Na tabbatar da kuna labarin cewa an yi juyi a ƙasar Nepal, juyin mulki a ƙasar Nepal, ko kuma in ce an fito zanga-zanga mai ƙarfi wacce ta yi sanadiyar tafiyar wannan shugaban ƙasar da kuma mutuwar matarsa a wajen zanga-zanga. Amma jama'a, kun san me ya kawo zanga-zangar? Ba fa komai ne ya kawo zanga-zangar ba, yawan cin hanci da rashawa da.
Da kuma yawan haraji da ake lafta musu. Ba fa tashin hankali suke da shi ba, ko kuma rikicin wasu 'yan ƙungiyoyi, ko kuma rikicin jihadi na wasu ɓangaren. A'a, mutane ba su san cewa ba su san Nepal ba. Nepal wata ƙasa ce wacce take iyaka da India, kuma take iyaka da Bangladesh, kuma take iyaka da China. Kuma an wayi gari cewa kawai kwatsam suka fito zanga-zangar kifa, zanga-zangar neman 'yancin kai, saboda a ƙasar ba a Facebook, ba a yin TikTok, kuma ba a duk wata manhaja da kuke ganin wanda zaka fito ta media ka isar da saƙo, an riga an rufe ta. A ƙasar WhatsApp kawai ake yi. To sai aka samu gungun 'yan matasa wanda suka fito suna zanga-zangar cewa a ba su 'yancin kansu domin su faɗi albarkacin bakinsu. Bayan rufe wannan shafukan da aka share ana yi, ga kuma cin hanci da rashawa mai ƙarfi da yawa a ƙasar. Wato cin hanci ne, kuma gashi ba wani ayyuka ake yi a ƙasar ba. Kun ga dai yanayin Bangladesh, yadda kuka ga yanayin Bangladesh, su ma haka yanayin su take. Kuma ƙasa ce wadda take ƙarƙashi, take boda da India, kuma take boda da Bangladesh, kuma take boda da China. Amma idan ka tsaya ka dubi muradin ƙasar, duka ƙasar India ce ta tauye su, kuma suna kamanceceniya da India. Asali ma Indiyanci suke, kuma asalin su ba wai Kiristoci ba ne, kuma ba Musulmai ba ne, masu bautar wannan matar ta India ce. To mafi akasari India ta riga ta kwatse su, kamar yadda kuka san India in ta riga ta sa ƙasa a gaba, to kamar ƙasar Yahudu ne. Haka Pakistan ta kwaci kanta, haka Bangladesh ma ta kwaci kanta. To a yanzu dai wannan ƙasar ta fito sahun gaba, inda zanga-zanga mai ƙarfi ta jawo sanadiyar kifar da gwamnati, kuma ce murabis na shugaban ƙasa, da kuma bi a shiga fadar shugaban ƙasa, a je a fadar majalisoshi, a je a ƙona ta, da dai bin gidaje da dama daga manya-manya. A ciki ma akwai bidiyon da na ga an fito da ministan kuɗin ƙasar, wanda ya fita da gudu, mutanen gari suna bin su, suna bol da shi. Ƙarshe dai ina ganin sai da ya ta rayuwarsa. Amma a yanzu dai ƙasar ba ta da shugaban ƙasa, tunda a yanzu ba a ajiye ga shugaban ƙasa ba, kuma shugaban ƙasar ya yi murabis, kuma sojoji ba su karɓi shugaban ƙasar ba. Amma dai an ɗaura wani a matsayin mataimaki, a matsayin wanda zai riƙe ƙasar. In ya so daga baya za a zo a yi zaɓe a fitar da ƙasar, a fitar da shugaban ƙasar, a fitar da shugaban ƙasa. To abin da nake so ku gane a nan, in har cin hanci da rashawa da kuma tashi da kuma tsadar rayuwa da kuma haraji zai sa wa'annan bayin Allah su yi juyin mulki, to mu kuma dan girman Allah me ya sunan mu? Mu 'yan adam ne ko kuma bayi ne? Da Allah ku samu a ƙasan comment.